Kasida a wannan wuri, kuma wanda zai fara shine Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, wanda zai ɗauki minti 15. Farfesa Bunza, a baya kafin a samu ci gabar intanet akan ce encyclopedia mai jini. To amma a yanzu sai dai mu danganta Farfesa Bunza da Google mai raba gardama, saboda ko gudunmuwarsa kake nema kana bugawa Bunza, kafin ka gama bayani zai ce ka shirya. Da haka na tabbata Farfesa a shirye yake. Kuma a ɗan taƙaice. To, minti 10. Eh, minti 15 ne insha Allah. Sai dai za mu nemi alfarmar a takaita, saboda da aka bashi wannan batu da zai shirya, duka-duka sanarwar bata wuce makonni 3 ba, amma a ƙarshe Farfesa Bunza littafi ya wallafa. Barka da zuwa.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Manyan baƙi, iyayenmu, malamaina da kuma abokan aiki. Abin da aka bani bayani shine akan gudunmuwar BBC ga harshe da al'adun Hausawa. Na yi wa takarda ta take "BBC Hausa, sansamin gamji mai cika bakin akuya." Dalili kuwa, duk inda ɗan adam yake labari yake nema. Yadda awaki ke neman abinci, haka BBC ke neman labari. Sannan kuma da an kai ga labari ga BBC, za a ce an kai ƙarshe. Takarda ta shafi na farko na yi tsakure na taƙaito duk abin takarda ta ƙunsa. Shafi na biyu kuwa sai na gabatarwa. Gabatarwa kuwa na nuna ma'anar kalmar BBC. A zaure in an ce BBC, to malamin zaure zai ce kurman baki karatun Allah. Don kamar alif lam mim ne, sai ce kurman baki karatun Allah. Don an ce B, B, C bai da ma'ana. Sai an sa ɗigagga ko an haɗa shi gaba ɗai, ko a ce wannan shine British Broadcasting Corporation. Ka kenan baki sai da wasali. Kenan in ba wannan wasalin, kenan BBC baya fassarwa. Don haka sai na yi ƙoƙarin fassara kalmar BBC da haka. Kuma ita BBC ta fara yi wa Hausawa hidima shekara ta 1957. Yau ta cika shekara 65 tana yi wa Hausawa hidima. Kuma wanda ya fara magana a wannan sashe na BBC shine Aminu Abdullahi Malumfashi. Shi ya fara murya a BBC aka ji. Ya yi wannan murya ƙarfe 9, kuma ya yi wannan murya da Hausa, sannan kuma Bature ne ba shi matanin Hausa ya fassara shi. A gaba sai ce fassarar BBC a tunanin Bahaushe. Da an ce Bahaushe BBC, abu biyar za su zo masa. Na ɗaya, in ɗan boko ne zai ce kamfanin dillancin labarai na Birtaniya. Na biyu, in ba ɗan boko ba ne zai ce sashen labaran Hausa na BBC. Na uku, za a samu mutum mai yawan surutu, mai yawan ba da labari, a ce mai BBC. Na uku, mutum mai yawan ruwaito labaran tashin tashina da tashin hankali da bala'i, ana ce mai BBC. Haka kuwa Bahaushe na ɗaukan, bayan ya ɗauki mutum mai yawan tashi tashina, abin mamaki, Bahaushe ya ɗauki BBC a matsayin gaskiya. Na yi bincike ne lokacin ka bani da kayi labari kace ga BBC na ji, sai a ce to an yi haƙuri, an kai sun waura takuri, ma'ana an kai ƙarshen labari kenan. Duk waɗannan suna da ake ba BBC, ba abin da ya cire BBC sama illa saninta da gaskiya. Allah ya ba mu riƙon gaskiya. Sai ne gaba akwai Hausawa da Hausa a duniyar kafafen yaɗa labarai. Wannan shi kuma dogon labari ne, na takaita shi kan cewa shi Bahaushe tarihinsa ya shiga cikin duniya, musamman ya alaka da tarihin Bawa Jangwarzo, sarkin Gobir sananne. Idan an zo aka koma cikin Nijar aka yi tarihin Ɗan Kulodo, za a ga cewa sanannen mutum ne. Idan aka zo Kabi aka yi tarihin Kanta na Kabi, za a ga fitacce ne. Idan an koma Katsina aka ɗauki tarihin Katsi, za a ga fitattu ne. Sai aka cewa duk gaba ɗaya ƙasar Hausa Cike take da tarihi rubutacce, tarihin baka. Amma a sani, gidajen rediyon suka yi wa ƙasar Hausa gudunmuwa, akwai gidajen rediyo 22 na ƙasashen waje, sannan akwai gidajen rediyo na Afirka 36, sannan akwai gidajen rediyo Najeriya 404, sannan kuma akwai gidan rediyon intanet guda biyar. Kenan Hausa suna da gidajen rediyo 472 masu yi mata hidima. Amma su dukansu da an ce BBC an kai ƙarshen labari. BBC Hausa da Hausawa. Ita BBC tana hulɗa da mutane wajen biliyan 8 na duniya. Tana hulɗa da ƙasashe 195 na duniya. Ta komo ta matse ga ƙasashe 54 na Afirka. Ta sake takure bayaninta akan ƙasashen West Africa, don nan suka fi yawa. To idan mun dubi wannan, za mu dubi a abin da BBC ke yi na yawanci 'yan Najeriya su miliyan 2 da 18 da 'yan kai. A kowace miliyan 200, a kowane lokaci BBC na sabunta musu tunani, ta kawo musu labari sabo da za su san wa duniya take. Duk da yake an ce adadin 'yan Najeriya miliyan 150 ne, amma saboda yawan auren da Hausawa ke yi da yawan aihuwa, ba mai iya ƙididdige yawan ɗan Najeriya. Saboda yau in ka ce miliyan 150 ne, in ka je Kano, Katsina, Sokoto, mi za a samu? An aihi mutum 500,000. Don haka za a samu ƙari. Amma ita BBC sai ta riƙe Hausa a matsayin makaminta. Ta riƙe Hausa ko domin faɗin Ɗan Anace a waƙarsa, ya ce mai son miya shi auri tsohuwa. Ya ce mai son shimfiɗa shi auri budurwa. Mai son ɗan ƙwarai shi auri isassa. To BBC ta tashi aure gaba ɗaya ta auro su. Ta auro tsohuwa, ta auro isassa, ta auro ɗan ƙwarai. Don haka ta auri Hausa, kuma Hausa ta cancanta ta zama harshen da za a aura a gama lafiya. Yan uwana, kar ku manta, a duniya muna da harsuna 7,151 a cikin duniyarmu. Afirka ke da harshe 2,000. Najeriya ke da harshe 425. Cikin wannan harsuna gaba ɗaya na duniya, Hausa ce ta 11 a ƙidaya. Duk cikin harsunan duniya 7,000 da wani abu, Hausa ce ta 11. Don haka BBC babban aure ta yi. Lokacin abu a yi shi. Na kawo lokutan da BBC ke hiranta, na safe, na maraice, na dare. Ta bi wuri duk ta kakkame, babu mai samun hiri. Bahaushe da ya tashi kamin ya yi sallah asuba, ya ƙara sallah asuba, yana batun karin kumallon BBC ne. In yana gona ko kasuwa, ƙarfe 3 BBC. Bayan ya yi kalaci, ya yi sallah isha, zai kwanta, BBC. Kenan sauran kayan kafafen yaɗa labarai, BBC ba abin ta yi musu illa ta yi musu fintinkau, ta zaɓe zaɓaɓɓen lokaci ta bar su. A India an yi wani taro 1980, taron gwadin kowane addini zai karanta addininsa. Wannan shekara aka ce a sa musulmi, don ba a taɓa sa musulmi ba. Ana sa musulmi ya tashi karanta Ar-Rahman. Aka kira saura suka ce a tunda an sa mai daɗi, su kan ba mai sake shiga. Kenan BBC ta riga ta zaɓe lokaci mai daɗi ga Bahaushe. Kowane gidan rediyo dole ne kawai ya yi haƙuri, kamar yadda Narambaɗa ke ce ma Sarkin Gobir na Isa. Ɗan bajini shi ka zama bajini, ya yi bobakali ya yi tozo, ɗan akuya na kallo. Kenan dole wanda ya ƙasaita shi zai ƙasaita a sai shi. Cikin na yaba ka da girma, Audu ƙanin Mai Daga, kan da musan kowa kai mun ka sani Sardauna. To, sai mai laya guda ni mai zamani. BBC ta riƙe Hausawa guda bakwai. Zan faɗe su. Na ɗaya, akwai Hausawan asali na uwa uba. Na biyu, akwai Hausantattu da harshen Hausa ya yi wa harshen su haɗiyar kafinol, babu ko labari ne. Na uku, akwai barbaran Yanyawa, ga uba ba Bahaushe ba, uwa Bahausa, ko uwa ba Hausa, uba ba Bahaushe ba. Na uku, akwai masu jin harshen Hausa kawai jin suka yi. Na biyar, akwai masu koyon Hausa kan sha'awa. Na shida, akwai na suka kasance Hausa, wai suka karanci Hausa ba Hausawa ba ne. Sai kuma Hausawan da ke wajen ƙasashen Najeriya, duk masu yin Hausa ne. Kenan BBC nan ba da tsabagen Hausawa ta karatu ba take hulɗa. Duk mai jin Hausa wanda ko a faɗa ya gane ne, tare da shi take. Sai na ce a nan BBC ta zama sarauniya cikin 'yan jarida. In kuma an zama sarauta, babu za a yi, Dole a ɗauki hukuncin da Ubangiji ya azi. Me na raba da ce sarki, sarkin Gobir? Yan jarida, ku yi haƙuri. BBC ce sarauniya. Don mi? Don sarauta banda nihin Allah ce. Ya ce da ɗibar ta akan yi da ƙarfi, waɗangan na gaza ganewa da sun ga ana hakan nan da sun yi. Wani ku dangana tun ga uwaye, ba duka ɗan sarki ba samun sarki. Ɗan sarki duka abba kowi, ɗan sarki duka abba kowa, sannan ya cire yawon ƙarya. Ka san ba ya sarauta, sai fashi kwannan gobe, kwannan jibi, dangi ne mishi Allah wadde. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu san cewa BBC ta jagoranci gidajen rediyo. Sai gaba, rediyo a ƙasar Hausa. To, ina son in tsallake shi. Wato rediyo ya samu samuwa ƙasar Hausa tun don lokaci, tun lokacin da Turawan mulkin mallaka suka fara zuwa da rediyonsu, wanda sun kafa ɗaya a garin Andarai, sun kafa ɗaya a garin Tilde cikin Plateau, sun kafa ɗaya a garin Numan cikin Bauchi, a cikin Borno. Amma duk lokacin rediyo bai yi yawa ya faɗa ba, ba a san amfanin rediyo ƙwarai ba sai lokacin BBC. Gaskiya, sai lokacin BBC. Don haka nake ganin dole ne mu girgira BBC bisa ga waƙa Shago Ɗan Anaci. Ya ce wanda bai ganin mai shago na sauran kallo, ya zaka duniya kaman bai zo ba, kaman zuwa kare ga aboki, ko ya tuba ba a gahar, ko ya ƙwar ba a gafarta mai. Kenan duk wanda ya saurari labarai na 'yan jarida, in dai bai na BBC bai istighfari sai sun ƙare hijiya. Domin sun mamaye ko ina, diya za ka yi ba abin za ka yi da an ce BBC to an gama labari. Bayanin magaba, labarin BBC a duniyar labarai. Watan BBC na da wani ƙoƙari wanda ya kamata shugabansa Ali ya kiyaye. Shi ɗan BBC na son sai ya ga abu, ya tabbatar da abu, kuma yana son rigaye kowa sai ba da wannan labari. Don haka ne BBC sun laɓe ga wai gani ya kori ji, kuma gaske su. In ka tambayi ɗan BBC ka ce ya ƙarya, sai ce ga hoto, ga inda ya gani. Amma na so in bayan BBC labari, ai akwai wani da ji ma daidai yake da gani, ku yi haƙuri. Kana jin abu ya ma hi gani. In ba da misali, wani alhaji ne ya je asibiti, suka kai iyalan su wurin haihuwa. Sai can ɗaya mata mai karɓar haihuwa ta rugu a guje, ta ce, "Na alhaji na gada biyu?" Ya ce ga, ta ce, "Alhamdulillah, an samu ‘ya'ya guda biyu." Aka ta tabi, ana jin daɗi, ana mai addu'a. Ta rugo, akwai mai aiki Three Crown. Ta ce, "Na alhaji mai aiki kamfanin Three Crown?" Ce kan ta ce, "Alhamdulillah, an samu ‘ya'ya uku. An samu ‘ya'ya uku." Aka yi ta tabi ana sadaka. Na kuka. Alhaji na ƙarshe na kuka, ai ba gani yayi ba, me ya jiya? Ya ji wata mata ɗiya biyu ko? Ya ji wannan kuma ‘ya'ya uku ko? To amma labarin da sa shi kuka. "Alhaji, lafiya?" Ya ce, "Ina aiki Seven Up." An gane ko? Kamfanin lemun zaƙi na Seven Up ke aiki. Don haka abin da zai labari mene kenan? An haifi ‘ya'ya bakwai. Ka kenan akwai wurin da shi labarin jin sama kamar an gan shi. Sai mu ci gaba da dalilan dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. BBC sun riƙe abubuwa guda bakwai suka rinjaye duk ɗan gidan rediyo. Na ɗai, duk inda labari yake na yaƙe-yaƙe, ɗan BBC ba shi bari a rigaye shi. Na biyu, da an samu al'amarin juyin mulki ga ɗan BBC za ka fara jinsa. Na uku, duk wata rigimar siyasa ta artabu, ɗan BBC ba ya barin kowa ya limance shi. Na biyar, da an ce ga zanga-zanga, za ka iske ɗan BBC tsaka ta ɗan fakar ya ɗaukar labari. Da an ce an samu bala'i ko musibu na ambaliya, saurari BBC. In an ce an wani ɗan hukunci, BBC na har ba labari. Haka kuma sun yi suna wurin tonon silili. Jama'a, mu gode BBC, Allah saka muku da alheri. Yan BBC suna da wani ɗabi'a wanda ya burge ni ƙwarai. Da wuya ɗan BBC ya ce ma mutum ya mutu a da, sai dai a ce mutane kaza sun sheƙa lahira, ko jiragen ruwa 10 sun yi ɓatan dabo, ko jirgin sama ya salwance a sararin subhana, ko an raka 'yan ta'adda 10 lahira, mutum 60 sun ce muna gagarinku, an sa 'yan tawaye barcin da ba hansari. Duka, duka, watan duka ba dai an kashe. Amma ɗan bisa sun sauƙaƙa abin, ka gane ku. Da haka nake cewa BBC ta share ga wannan. Sai gaba, BBC duniyar labari. A nan na so in ɗan yi bayani kaɗan cewa labaran duniya da BBC ke yi da rahotanni a taƙaice ba wanda ya kai su Kiyaye rahoto na kowace ƙasa. Bari in karanta muku wani abu. London take kira. A yau BBC ta London ta samu damar yi wa mutanen Afirka ta Yamma magana a warhaka da warhaka. Wannan shine farkon shirinmu da muka yi wanda za ku riƙa ji akai-akai kowace Laraba da ranar Juma'a a kowane mako. Wannan shine labarin farko da aka fara BBC 1957. Nan kaɗai aka tsaya. Wanda Malumfashi, Allah ya gafarta masa. Wataƙila kar ku tambaye ni gogen da kuke ji cikin BBC ya fito wani goge, shi kuma da ina ya fito. Wannan shahararren gogen wani mai bori ne a Katsina. Sun ɗauki wannan gogen 1940, shekara ta 1940 aka ɗauki wannan gogen. Shi kuma wannan gogen wanda ba su AV Kings, wani lecture ne wanda kanci musicology, gare shi aka samu wannan goge aka sa. Duk da haka ma'aikatan BBC sun yi wani tsari na musamman, domin wanda ya fara buɗe BBC, Aminu Bakatsine ne. Wanda ya fara yin labari, ya kawo ya fasa labari, Tunau Bazamfare ne. Wanda ya fara bitar labarin, Zakari Bakano ne. Wanda ya fara shugabantar gidan BBC, Dikko Umar Dikko, 1953, shi kuma Bazazzage ne. Kaki na an samu Hausa wuri guda an tara, ko da wani ya Sakkwatanci ko ya Zamfarci ko ya Katsinanci ko ya Zazzaganci, sai a taru a rairaye a gyara. Da wannan zan ce BBC ta taimaka wajen tarkace Hausa da fassara da tabbatacciyar a daidaitacciyar Hausa da Hausar ƙasa da ƙasa da kuma ƙarin kalmomi. Zan faɗi abu biyu don lokaci bai zai bari ba. Akwai makaman nukiliya, akwai makaman ƙare dangi, akwai makamai masu linzami, akwai makamai masu guba, akwai bindiga. Duk waɗannan bindiga ta abin BBC ta kawo su, kuma duk ba Hausa ba ne. Kan bindiga, bring the gun. Ba Hausa bace, bring the gun shine bindiga. Bring the gun. Da mu da Indiya duk Amurka su ma bindiga suka, su ma Indiyawa duk an mallake mu. To sai mu shiga ga fasali na gaba, taho mu gama al'adun Hausawa da duniyar BBC. BBC ta fitar da shirye-shirye na musamman waɗanda Na'am, jama'a, mun kusan ƙarshe. Me yasa BBC, me yasa Hausawa ke ƙaunan BBC? Saboda BBC ta riga ta yi suna. Duk abin da ya suna kowa ƙoƙarin son sai yake yi. Shi yasa nan barki cewa sarkin Gobir na da doki. Irin dokin ga da yayi suna ga talitta ko mun yi suna, mutane na shagalin gani ne. Da an ce ga ɗan BBC ko ma su na BBC ne, ka so ka gan shi, ka dai gan shi ga ido kai Bahaushe. Haka BBC ta yi tsaye ga faɗin gaskiya. In mutum na faɗin gaskiya dole ya masoya. Shi yasa nan ke cewa na hore ki gaskiya bari tsoron ƙarya, mai ƙarya munafuki Allah su yaƙi. Har yau ba mu ga inda an kai mai ƙarya ba, amma ita gaskiya gari da mutane ta yi. Gwarzon shamaki na malam Toron Giwa, baban Dodo ba a tamma da batun banza. Kenan idan an gwada gaskiya dole mutum ya yi suna ya shahara. Gaba, BBC ta yi suna wajen haɗari da Allah ɗan barin faɗi wannan. Wato ana yaƙi za ta shiga, ta kawo rahoton yaƙin Iraki muna kallo, ta kawo rahoton yaƙi na kai Iran muna kallo. To Bahaushe abin da yake so yana son hatsabibin mutum. Ai don haka ce likita hatsabibi, ma'ana mutum wanda bai tsoron kaddara. Ai ga Gambu nan mai waƙa barayi, sata yake cewa ai amma kuna so ne. Don mi? Don yana zuga ɓarawo ya zo shi ɓannar da kowa ke gani. Akwai wata rana Gambu ya shirya da wani ɓarawo ne a bi wani attajiri mai kuɗi. Ya ɗauko wani ɓarawo ya nuna masa a zo a bi attajirin. Amma da ya san tajirin bai biyuwa, ya ce masa in ka shirya na bi baba, in baka shirya na a fasa. In ka bi baba, ko akwai ka da saura, ya buge ka shi ni ka bi, ni ba ni bin ka tun da ba ni hakon gawan maciyaci. Wai baya hakon gawan maciyaci. Amma ku saurara ku ji shi abin da ɓarawon ke ba da ansa. Ya ce ka dai ji Gambu. Ai da dai ji kana waƙa ɓarayi a ce mai kuɗi ya taɓa ka ba a samu ɓarawo wanda ya taɓa shi ba gara a koma ƙetare mu a ce ma uwata babu raina. Ka taɓa turu ka zuga ni na taka tsoho ya kashe ni. Simple. Kenan Bahaushe na son hatsabibi. Ɓarawo ne amma Bahaushe na son sa. Allah ya samu gane. Sai na ƙarshe da yake lokaci ya kusa. BBC saboda ƙoƙarinta na nemo labari inda ya buwaya, Dole mu ba ta girgizawa Gambu da ke cewa dole nakiya ta yi zaƙi sanda Umaru, don da zuma aka fara yinta. A tsakiyar takarda na kawo wakilan BBC a Najeriya su 25, wanda ko ina ana haɗe su, ana jin su. Kuma na kawo hannu ya iya jiki ya saba, mutum 35 da BBC ke hirar su. Da duk aka yi mai BBC wata magana babba, sai ta samu wani gawurtaccen malami ko profesa ne ko alkali, duk na kawo wajen mutum 25 da ke tunkara. A gaba, wai kun san da labaran BBC in babu tashin tashina ba su da daɗi? Da Allah ku yi haƙuri, da aka ce BBC mabaƙin labari ko daga an mutu sai an lalace ko kenan in babu tashin tashina babu daɗi. Haka Bahaushe Allah ya jarrabe shi, shina son mugun labari. Tsakanin da Allah mun kana son kan labarin an yi kashin kai, an ruge, an yi wani kaza, an ɗau, kana son wani labari. Shi yasa ai Kasu Zurmi ya ƙare waƙoƙinsa gaba ɗaya na ɓarayi, amma Gambu ya rinjaye shi. Don daga cikin taken Gambu na waƙa shine inda ya ji haya gaga ina tsaye, in ji gari ya ɗibi yaya. Wai ji haya gaga gari ya ɗauki yaya. In ji makwabta na haɗin ar mun ji awa an taki danni an taɓa sauro an tumaye. Wasu kamar an taki danni an taɓa gidan mai kuɗi an tumaye. Ya ce ishe tsohi na hawaye, ishe mata sun yi yakwat. Kaga wata ya san cewa wai tsohi na hawaye shi kama sun yi yakwat. Ya ce ba a ga kuɗi babu mai su, an rasa kuɗi, an rasa mai kuɗi. Me yasa Bahaushe ke son wannan waƙar? Saboda akwai tashin tashina a ciki. Zan rufe don lokaci yayi. Akwai ana cikin gina ga watsiya. Wata ina son in nuna BBC ta rinjayi abin da 'yan boko kallo. Ana canza ga intanet, ga handset ya shigo, ga website ya shigo, komai an sauran BBC. Amma har yanzu Bahaushe bai ɗaukar rediyo sai na saurari ba. Kuma rahoto ya nuna cewa a cikin Najeriya kurun muna da akwatin rediyo miliyan 9,600,000 ga shekaran jiya. Talabijin muke da miliyan 6,900,000, amma ga shekaran jiya wannan takardar. Amma kaga har yanzu mutane na ganin in dai ba sauraron bi suka yi da kansu ba, kaman ba saurara ba. Shi yasa nake ganin BBC ta cancanci wani take na Gambu. Wani take ne kuma muhimmi da aka buge wani ɓarawo nasa garin Gumi. Gashi kwance an kashe, amma kowa gudu yake yi. Ba ko har don mutum ne haka bibi buwaye. Don haka ko da akwai intanet, akwai handset, akwai kwamfuta, BBC sara take kallon su. Don me? Don ashe kura ko ta yi kwance ko an yanke ba ta motsi, ɗan akuya bai ƙetararta yana aza kura lahiya take ba shi isa kusa ba shi yarda. Don haka daga wannan zan ce zan rufe. Lokaci ya buwaye ni. Jama'a gafarce ni. BBC ta shiga cikin jinin Bahaushe, har masallaci ta shiga. BBC ta shiga gidan Hausawa. Wani matar ta bugo masa waya, an yi gobara gida. Ya ce subhanallahi. Ɗaki ya gwata ce ai an gama komai mai gida, mu dai dogara ga Allah mu sake sabon bida. Labari ya ƙare ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har da rediyo na ta ce mai gida ana maganar gobara, ana maganar rediyo. Ya fito da mi zan saurari BBC da an fara shirin dan na BBC. Ka wai ka duba saboda shirin ku ya burge shi, gobarar ma bai kula da ita ba. Wallahi akwai wani bawan Allah ustaz ne, bai ko ina masallaci ba a hita sai an isha'i. Bai ta magana masallaci ba. Kowa na buƙata a sa shi addu'a don dai kawai a ji a ci bakinsa. Sai da ta tsaye zai nasiha. Dole kowa ya fita cikin masallaci. Na samu wannan labari a Gombe, ina bincike. Sai ce da kuma garin Bunza, duk aka ba labari iri ɗaya. Ya ce liman da Allah ina son ɗan wata nasiha da Allah kuma a saurare ni. Liman ce ba masha Allah. Ya ce da Allah a ɗan tsakaita surorin, kasan da ƙarfe 6:30 BBC ke farawa. Wai a cikin masallaci, wai a ɗan tsakaita labarin dan da ƙarfe 6:30 BBC ke farawa. To in har BBC ta kai cikin masallaci ta gama da mu, sai in ce to zan rufe. Lokaci ya yi, kuma duk abin da zan faɗa na faɗa cikin wannan littafin. Amma abin da zan yi bayani, yan BBC zan wa nasiha. Da Allah ya ce kai ne shugaban mutane, ka taka sannu.
Kar ka mai da martani ga masu adawa, kuma sahi duka karɓi gyara. Da an kawo gyara ka karɓa, da an ce ga gyara ka karɓa. Ai karɓan gyaran zai sa ka kai kolin koliyo. Shi yasa wani basarake aka ba sarauta, Amadu, ƙarami na aka ba shi, amma duk gashi manya manya sun buwaya, ƙannan uba da yannan uba suna nan. An so a tozarta Amadu, amma Narambaɗa ba shi shawara, ina son ku karɓe ta. Ya ce, "Amadu, dubi mazan gaba, dubi na baya, ka duba dama, ka duba hauni, ka san jama'a gada annan ƙauye da birni ba su da jigo sai kai. Maɗi bai kai ga zuma ba, ko lasa shi ka waɗi. Kwandon wake bai kai ga damin gero ba. Ɗan akuya ko ya yi ƙahoni ya san bai yi kamar rago ba. Duk waɗan sarki ya ƙasura, kakkara ba shi da bawan sarki. Duk ɗan jarida ya ƙasura, da an ce ga ɗan BBC, zai ce astagfirullah azim."
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza kenan, kuma ya yi jawabi kowa ya ji. Kun san malamai, yadda BBC ita ma ba ta ganin zare sai ta tsinka, shi ma haka ya shiga ya fita, ya yaba kuma ya yi soki wurin suka game da BBC. Ba kuma martani ba ne, muna godiya, amma mu ma BBC aikin kenan,